A'udhu billah. Wannan wata irin rayuwa ce? Wata irin rayuwa ce wannan? Ina mutunci a irin wannan abun? Ina daraja a kiɗa? Me za ku samu a kiɗa? To wallahi kun tabka babban kuskure, sakamakon mai gari ta yi gargaɗi da cewa duk wani wanda yake cikin garin nan, abin da ya shafi kiɗa ko kaɗe-kaɗe, motsi ba ta so, hatta da ƙadangare ya hau garu ka ji ɓarau ya ɓallo da dutse, laifi ne. Barantana masu wanke-wanke ko shara a ji katakaf katakaf, laifi ne. Duk wa'annan abubuwa da ka sani na motsi, in dai ba magana ce ta a shafa fatiya ba, laifi ne, saboda ku ba ku da mutunci. Wani mara kunya ango ne wannan ya zo ya tara ku a nan kuke dangi?
Kaga, da Allah kwantar da
Allah ya isa.
To yi shiru.
Allah wadaranku.
Wadaran mu ko wadaranka?
Kana ji, a matsayina na ɗan garin nan wanda ba baƙo ba ne, ni ba zuwa ne ba.
To.
Biki ne ake muke raya al'ada, kuma ba aran al'ada muka yi ba, al'adar mu ce ta gargajiya. Ba DJ muka ɗauko ba. Bai kamata mu biki salin alin akai amarya ba, ya kamata mu nuna farin ciki.
Bikin mutuwa.
Ba DJ ba ne, shi yasa muka ɗan buga mai yaji irin abin da ake.
Kai, wannan abu ba daɗi, ba daidai ba ne. Kai.
Wa gaya ma? Wa gaya mai?
Masarauta ta kafa doka ko dan an gani mace ce ne?
Ai wannan raini.
Ko dan sun ga ba ma duka ba a bulala wa duk wanda ile.
To ai Allah ya baki yawan rai. Ai ranki daɗe, mu dama jira muke ki ba mu umarni kawai.
To daga yau duk wanda isa ke biki a garin nan zane shi za a yi. Kuma a ci tare kuɗi.
An gama ranki.
Hai, ana mana wulakanci.
Ai wani sa'ilin talaka sai ana masa ba aikin kuda yana fitar da.
Wallahi.
Raini ne wannan.
Mugun raini ma da raina masarauta. Mu hana biki a dinga biki. Mun ce shafa fatiha muka ce.
Kin san talaka, ranki ya daɗe, in ya samu rana shanya yake. Kuma wallahi ba su isa ba, ranki ya daɗe. Allah ya huci zuciyarki.
Ni wannan al'amari ya daɗe, ya suka daɗe ba su zo ba har yanzu. Wakili.
Allah ya taimake
Wakili.
Allah ya kara miki lafiya.
Bi bayan su ka je da Allah ku taho.
An gama. Abinci nawa ranki?
A bari a yanzu yanzu.
An gama ranki.
Yanzu yanzu. Abu da kiɗa ma an ce babu kyau. Shi kai yin kiɗan ma ba kyau. A'a. Da reni. Ni ne ke damun mutanen nan ne haka.
Sarkin gida!
Ya isa, ya isa, ya isa.
Haba sarkin gida. Saraki ta turo ka don ka dakatar da wannan sabgar abin da ake na kaɗe-kaɗe, kuma sai mun zo mu tsince ka a cikin wannan layin, kai da kanka kake jagorantar su ake wannan sabgar.
Ina kai ka.
Ina jin ka.
Har kullum duk ƙasar da ta ci gaba a duniya ba ta yada al'adarta.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kuma ba sa tafiya aran yare.
Na'am.
Wannan abu da kake gani ba fa awar tafiya aka yi aran yare ba.
Na'am.
Tun iyaye da kakanni na gargajiya aka manta da waɗannan abubuwan. Su kuma me suna tunanin cewa su har yau suna son ƙasarsu, suna son yarensu, suna son al'adarsu.
Haka ne.
Shine sai suka ɗauko wannan abu na bajinta suka ce bari su zo su ɗan rausaya, ba wani abu ba ne wanda ya taka kara ya karya. Kuma bari ka ji ɗan sautin kiɗan, ba irin sautin kiɗan jita ba ne.
Na'am.
Bismillah.
Ni kana ganin za
Allah ya huci zuciyarki.
To ni duk na aiki kowa, kowa ma ya daɗe. Bari in je da kaina. Tunda abin sun fi son a je da kai. Sun rena su ma kenan. Ni zan ga wanda zai rena ni, ku zo mu je. Wallahi an daina kiɗa a garin nan. Wannan ai wulaƙanci ne.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin.
Sai ɗan banza.
Kai kai kai.
Kara kitsi da kyau. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Tausawa da kyau. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Tashi, tashi, tashi.
Ƙara miki.
Kun yi laifi kuna tsugunawa, tashi. Yanzu ku da na aiko ku.
Ku zo ku dakatar da wannan kiɗa, ku kai mun su can ƙofar fada, in ladabta su, ai musu bulala. An hana biki a garin nan, ba tun yau muka daina ba, amma mutanen nan kunnen ƙashi gare su, kuka zo kuna mana bikin amarya a nan wajen kaɗe-kaɗe. Daga dujal ne, duk wanda ya san kiɗa, kiɗa daga dujal ne. Bikin aure an fi so a shafa fatiha kawai, a kai amarya gidan mijinta. Na faɗa, na sake faɗi. Me yasa ake raina ni ne dan an ga mace take mulki?
Allah ya wuci
Allah ya wuci zuciyarki.
Kuma in aiko ku da rashin kunya, hada ku ake rawar.
Allah ya wuci zuciyarki.
Allah baki yawan rai. Har kullum mu ba wani abu da za mu dan mu bata miki rai. Duba da yanayin da yake tafiya a duniya, kowa yana tunƙawo da al'adarsa da yarensa. Kuma wannan ita ce asalin gargajiya da aka sani tun fil azal, iyaye da kakanni. Ba aran yare aka yi ba, ba kuma zuwa aka yi aka je aka yi irin kiɗa ko DJ ko waye ba, a'a, ɗan kiɗan ma a cikin sautin baya ba da komai, sai dai ya ƙara tunatarwa da na baya.
Wani irin kiɗa ne to, ya yake?
Da ce dai haka zaka ji. Kai bismillah ka sa mata ta ji.
Ni a ce DJ, ban san DJ. Kai, ku taho, ku taho, ku taho. Sai zauna kina kallo. Kai. To ya ba tare da jinjina ina haka. Ka juya, ka hantsila, ka juya. Ka juyo nan, ka juyo nan, juyo nan aka ce. Ka juyo a ga fuskar ka. Amarya. Eh? A'a. Ba zan iya ba. Ina take ne ban ganta ba. Ina take ka hannunki.
Bani mai iko baiwa.
Ai wannan rawa ta layi ce.
Haka ne. Waƙan hajiya na ku ce mulki, mulki, kai. Yan yara ku ce mulki.
Haba ake yi, ke ba ta yi daidai, haka ake.
Yan yara ku ce mulki, mulki mai daɗi. Ga dai sarauniyar mu ai ga ta zo. Ya Allah, ya Rabbi ta'ala, Allah bani mai iko baiwa. Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji.
Alhajiya, Alhajiya.
Ta ce mai garin nan. Kowa na kasanki.
Kowa na kasanta.
Ta ce mai garin nan.
Ta ce mai garin nan.
Tukar.
Mu ma mun bu babu ɗar.
Ni ma na bu babu ɗar. Ni ma na bu babu ɗar. Kai.
Ni ma na bu babu ɗar.
Shi ma ya bu babu ɗar. Ni ma na bu babu ɗar. Shi ma ya bu babu ɗar.
Ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Su ma sun bu babu ɗar.
Su ma sun bu babu ɗar.
Yara sun bu babu ɗar.
Yara sun bu babu ɗar.
Manya sun bu babu ɗar.
Manya sun bu babu ɗar.
Shi ya bu babu ɗar.
Kowa ya bu babu ɗar.
Alhajiya, Alhajiya.
Alhajiya, Alhajiya.
Alhajiya, Alhajiya.
Alhajiya, Alhajiya.
Hadima, ke? Ya kika hau musu kan mashin? Kin san kwato shi muka yi saboda baya biyan haraji.
Na kafa wa duk wani mai babur da ke nan inda nake mulki nake sarauta a kai su dinga kawo haraji duk sati. Shi baya kawowa, sati 3 bai kawo ba. Shi isa na kwato babur din.
Allah ya huci zuciyarki, ranki ya daɗe.
To kuma idan kika hau kuma babur ɗin, ki duba halitta ki, ki duba yadda kike. In babur ɗin kuma ya faci fa, shi ma zai iya ɗaukaka ƙara akan wannan.
Allah ya huci zuciyarki.
To nan ina ma'aikata ya aka ba su yi aiki ba? Zo nan.
Wallahi ranki ya daɗe. Ba su zo ba dai har yanzu.
Karfe kusan 1. To ko sun zo sun yi aikin ba zan biya kuɗin aikin ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam.
Ranki ya daɗe.
Yawwa, barka dai.
Barka da fitowa.
Barka ka dai.
Barka da fitowa.
Lafiya lau.
Allah ya taimake ki.
Amin. Amin.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida? Ya aiki?
Lafiya lau. Amin, amin.
Ranki ya daɗe.
Tashi tsaye in ji ki sosai ko? Me ke tafe da ke?
Ranki ya daɗe, zuwa ne ‘'yata ce aka yi mata fyaɗe, ranki ya daɗe. Shi ne na zo in samu in gaya miki. Na aike ta kawai shago ta siya alawa, ta dawo ta kasa fitsari. Na tambaya wani mutum ne ya mata fyaɗe.
A'a, daina kuka, daina kuka, bari in ji. To kina kuka ya zan ji? Garin yaya ke kika bari wani namiji kankanuwar yarinya har ije mata fyaɗe? Kina ina? Ina kika tura yar?
Aikenta ne, aikenta ne hajiya, aikenta ne, ranki ya daɗe. Aikenta ne.
Aikenta kika yi. Yanzu wannan ya mai kankanin shekaru irin wannan, kwata-kwata shekarar ta bata fi 5 zuwa 6 ba. Dan Allah dan Annabi, ya zaki bari ma ta fita waje? Ku matsalar ku iyaye kenan. Wannan abin yana ɗaure min kai da iyaye, musamman iyaye mata. Maza sun tafi neman abin da za su kawo ku ci a gida. A ke uwa mace, maimakon ki lura da yarki, ke kika ɗau cikin ta wata 9, kika san naƙudar ta, kika haife ta, kika rene ta, kika yaye ta, kika yi komai, kika san zafin haihuwarta, amma ke akan biskit da alawa ko kuma haka kawai shauni an tafi can an ba ya ta fice, a ce ba a san ta fita ba. Ai ko sakata ku a dinga sa gidanku kullum da sakata, duk wanda zai zo i buga. Amma yanzu a ɗaukar miki ya kamar wannan wanda i wannan ta'asar fyaɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, oh shit, kai, amma gaskiya kin yi sakaci. To yanzu a gari iwaya wa aka cuta? Ki aka cuta.
Ni aka cuta.
Ita dai ba ta koma yadda take ba, an riga an kammala komai. Ita dai yanzu ba ta koma yadda Allah ya halicce ta ba. Ke kin san wannan an cuce ki, kin cuci kuma kanki.
Na sani, na sani.
Tunda kin san mutumin da ya faɗan, za hukuma za mu ɗau mataki, ki je, amma a banza an riga an gama da je ki.
Na gode, a tashi lafiya.
Za a ɗau mataki.
Tashi lafiya.
Kai jama'a, kai jama'a, za a zo za a kama shi. Ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda. Mutane ku ji tsoron Allah. Wai katan gardi da kai, duk waɗanda ke yawo kuna biyan kuɗi, ku bi kuɗi ku je ku karɓa, ku abin da za ku yi bai ishe ku ba sai ƙananan yara. Wani irin zalunci ne wannan? Eh? Wannan ai cin kuma kuna da iyalin da yawa, suna da iyalin suke lalata iyalin wasu saboda muguwar aƙida. Kuma wallahi tallahi duk bokaye da yan bori da yan tsubu su suke ɗora kan wannan matsayin, sai kun yi kuɗi a dole. Kuɗi ka yi shi ta kowane ɓangare banda wannan ma. Uwa ce ya mace, uwa ce komai ƙanƙantar ta, kuma uwa ce ta haife ka. Kai mai lalata ƴaƴa mata ƙanana, wallahi Allah, wallahi kai babu za a bar zuri'a ka ba, kowa ya kai dan ubanka. Duk mai yin irin wannan harkar fyaɗe wa yara ƙanana, duk mata baligai da ke sai da kansu da kansu ana biyan su kuɗi ane ba su ishe ku ba, a'a sai ƙananan ƴaƴa akan biskit da alawa. Allah ya tsine muku albarka duk masu yi wa yara ƙanana fyaɗe. Tashi tsaye. Wato kai ne takadiri, ɗan iska mara imani wanda bai san daraja ya mace ba, yarinya ƙanƙanuwa.
Allah ya taimake ki.
Kamar ka a ce ka yi mata fyaɗe, wa iyazu billahi. Allah wata ranka a kanka za mu nuna ishara, sai ka yi gidan yari, ka yi kurkuku, ka yi fursuna na shekaru.
Ƙara miki lafiya.
Ƙari.
Ba za mu lamunta ba a wannan gari namu.
Ranke daɗe, ina neman afuwa, wannan ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne, ƙaddara ce. Wannan mummunan aiki ne, ba halina ba ne, hannu aka samu. Allah ya taimake ki, ina neman a rufe asirina da iyalina da 'ya'yana.
Ƙarya kake.
Ka ga saurara.
Kana cewa wai tsotsayi ne ko kuma a'a wai shedan ne. Ba tsotsayi ba ne, ba shedan ba ne. San zuciya, bacin zuciya.
Haka yake.
Kuma abin da ka shuka shi zaka girba.
Haka yake.
Ina so in nuna maka azzinalatu daini, zina bashi ce. In kai da yar wani sai an da yarka. In kai da mata wani sai an da taka.
Allahu akbar.
Ce baba ce akai kar ku yi zama wala ta qarbu zina, kar ma kusance ta, har ma ce za a yi ta.
Allah ya taimake ka.
Amma kai bayan ka kusance ta ma ka yi ta kuma kai ma ya maye akan ta. Shikenan ganin arha gaba ya sa karo sallah wala'a.
Subhanallah.
Haka kai ta kango ka himma da akumarin jaki.
Subhanallah.
To wallahi ka guji abin da zai biyo bayan ka.
To ai mutum ma yana son dama ya fake sai ya dinga cewa kaddara ce, shedan ne. Nuna mana shedan din mu gani in ka isa. Ba za mu yadda ba, mutuncin ya mace. Duk matan bariki da muke da su a duniya gaba ɗaya, ba za ka fidda kuɗi ka je ka biya ba, tunda sun fito yawon talla ne dama.
Allah ya ƙara.
Sai yarinya karama, in ji Bature ya ce innocent, karama ba ta san me yake damunta ba. Kankanuwa ya fyaɗe kamar ka. Allah ya tsine maka albarka.
Gyara gyara.
Allah ya isa.
Mahaifinka Alhaji Balele, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin, amin. Allah ya huci zuciyarka.
Ku tafi da shi, ba ya fi ba. Ciwon ya mace ne, ya mace ne. Na ce ku fitar da shi, ku mai da shi.
Numfasawa haƙuri. Numfasawa.
Allah kirai.
Allah ya ci zuciya.
Numfasawa haƙuri, numfasawa.
Da tausayi, abin da tausayi.
Akwai tausayi.
Yarinya karama ya mata fyaɗe.
Akwai tausayi.
Wani daɗi za a ji a fyaɗe a yarinya karama?
Ai masifa.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai.
Reni ne abin hazu kamata a zo a tsiye ni.
A ranki ya daɗe, Allah ya baki yawan rai. Ba wannan ba ne ranki ya daɗe, ni kin san duk duniya ni ɗan amanar ki ne. Kuma ba wani abu da zan gani a duniya wanda zai cutar da ki in goya baya. In ne haka amana ba ta cika ɗan amana ba.
Me yasa aka daɗe aka yi shekaru haka ne?
To ranki ya daɗe, wani abu na ji ko kuma in ce miki labari ya zo min na an yi abubuwa na harka, kuma na yi mamaki yadda ba a sa ni a ciki ni ma na samu wannan ɗaya daga cikin ɗan abin alheri, ko da yaya ne ni ma in ce an na samu, kin ga ai ba zan raina ba kuma ba zan ce ba a yi mun ba.
Wani abin alheri ne ai sai ka faɗa yanzu. Ni ko akwai abin da zan yi a rayuwata, sarkin gida. Eh, na hannun dama, na hannun daman Fulani, ikon Allah.
Allah ya baki nasara.
Yawwa.
To dama akwai kuɗaɗe ne da na ji an ce na masu kitso na unguwanni da aka zo aka kakkawo aka ɗan tattara.
Me ya faru?
To kuma sai na ji an ce an abin nan ne ba a cire min na ba. Naga kuma
Juwa ni kuɗaɗe. In ji waye wannan?
To ranke daɗe, kin san zance yadda yake, in dai aka ce zancen duniya ai baya ɓuya, ranke daɗe.
Sarkin gida, yanzu kamar ni har za a kalle ka a nemi a haɗa mu da kai haka yadda kuma ma'ana kenan kai sarkin gida yadda muke da kai kusancin mu ike bare na waje ya gaya maka magana ka ce a waje ka jiyo, a waje ka jiyo, ka zo kana gaya mun magana kana tutsiye ni akan kuɗi.
Allah ya baki nasara, ba tsiye ki ne ba, ni na isa wane ni? Ni wane ni dan talakawa wane ni? Ni na isa in tsiye ki, ranki ya daɗe.
Sarkin gida, gashi ai ka faɗa yanzu. Gashi ka faɗa yanzu. Ka ce kuɗi aka na samu aka ban na su masu kitso su waye, sai ka ki ka gaya kuma waye gaya maka. Kaga akwai gulma, akwai munafurci a wani abu. Ina so in tabbatar maka cewa na fi ƙarfin duk irin wannan gulmace gulmacen naku. Duk mutumin da zai ce zai shiga harkata, zan shiga tashi wallahi. Ni ba a shiga harkata ma ina shiga ta wasu, balle kuma a shiga tawa. Kaga sarkin gida, duk wanda zai zuga ka zai ƙwace wannan mulkin naka ne ya dawo a bashi, kai kuma a kore ka. Kar ka manta ƙarƙashin iko na kake. Kai duk ma wani wanda ke wannan garin ni ce masarautar nan tawa na suke ƙarƙashi na, kai ka sani.
Gaskiya ne ranki.
Kuma har a gaya ma magana ka yadda.
Gaskiya ne. Shikenan, ba matsala, ba matsala ranki ya daɗe. Ina mai tausakki kuma Allah ya ba da haƙuri.
Kuɗi? Amin. Ni ban ga ko naira ɗaya kowa ba da ka ganni nan.
Ba komai, akwai Allah.
Mulki na na adalci nake, kai ka sani.
Ba komai, Allah ya huci zuciyarki, akwai Allah.
Amin. Amin.
Ai Allah yana bayan mai gaskiya.
Haba.
Allah ya taimake ki. Allah ya ba da haƙuri.
Ah, na ji ikon Allah. Kuna cin arziki, arziki fa kuke ci. Ƙarƙashi na fa ake sayar da na ga dama. Ina kauce nan kayo nan, ina kauce nan kayo nan. Kamar wani ubana da shekaru na, gidana kuma mulki na.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari.
Matar mai gari, matar mai gari.
Ɗan adam butulu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin bani mamaki. Gaskiya, gaskiya, gaskiya. Kin yi kyan dan maciji. Haba hadima. Ashe ke maci amana ce? Ashe ke butulu ce? Ban sani ba. Na rungume ki hannu biyu na amince da ke a rayuwata a gidan nan. Ki ci amana ta, mu yi magana da ke sai in ji ta a waje? In ce miki kar ki faɗa, o ba kya tsoro na ni da ke ƙarƙashi na, ƙarƙashin iko na, kuma albashi nake biyan ki. Ba kyauta ke min aiki a gidan nan ba. Kuma dubu nawa suke zuwa neman aiki na hana su. Amma hadima, saboda ke ha'intacciya ce, annamimiya, ki ci amana ta. Mu yi magana.
Zuciyarki ranki ya daɗe, wallahi ban san me na yi ba, Allah ya huci zuciyarki.
Baki san me kika yi ba. Ƙarya ne miki ko zan miki sharri, ko kuma shi sarkin gidan sharri ya miki? Nan fa muka yi magana da ke kiri-kiri fa. Kar ki faɗa masa, kar ki faɗa masa, saboda shi kina tsoronsa. Me sarkin gidan zai tsinana miki? Me zai baki wanda ni ba zan baki dubinsa ba? Ko sarkin gidan ƙarƙashi na yake, ƙarƙashin iko na yake, sai yadda ne da shi, saboda ni nake da sarauta, gidana ne kuma nan. Idan kuma kin fi tsoron ɗan uwanki masu yi min aikatau a cikin gida akan ni da nake sarauniyar gidan, to sai ki gaya min yanzu. Saboda haka za ki kwashe kayanki, zan kore ki, za ki bar gidan nan, ba ki da sirri.
Dan Allah dan Annabi ranki ya daɗe, ki min rai. Ki min rai, wallahi tallahi ban yi magana da shi ba, dan Allah ki yi haƙuri.
Ba ki magana da shi ba?
Ni ban yi.
Ƙarya ya miki kenan, ya aka ya sani? Ai ba wannan ne ake yin musu a ce ba a yi ba. Abu da mun yi da ke, ya akan sarkin gidan ya sani har ya zo yake gaya mini? Sarkin gidan waye shi? Ƙarƙashin iko na yake, in taka shi yadda nake so, ke ma in taka ke da ke so. Duk iya shegen ku na fi ku na dame ku wallahi daga ke haishi.
Dan Allah ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, ki min rai. Wallahi ban ce mai komai ba ma da ya ta tambaya ta, ki yi haƙuri dan Allah ki.
To ya aka yi sani? Kar ki ga yin zancen banza, zancen wofi. In za ki nemi gafara, ki nemi gafara kawai, ki nemi ki nemi ahuwa. Ki dinga baki ga me aka yi, shi aljani ne da zai tsaya ya jin abin da muka yi da ke?
Dan Allah ki yi haƙuri, ki yafe min, wallahi ba zan ƙara ba dan Allah.
Shi ne magana, ki ce ba za ki ƙara ba kawai. Kuma Allah isa ba tuban muzuru kika yi min ba. Da gaske kike yi, da muddin kika saki a gidan nan, ina mai tabbatar miki kurkuku zan sa a kai ki a ɗaure ki. Gaba ɗaya ba za ki sami yanci a rayuwarki.
Wallahi in na ƙara ma ki yanka ni. Wallahi ba zan
Ba na yanka mutane, amma ina wahal da mutane. Billahi lazi ba ni da tausayi.
Ki yi haƙuri, ki
Ba ni da kawaici.
Allah ya huci zuciyarki.
Kuma ba ni da tsoro. Kuma dole darajar ki ta rage a wajena wallahi. Yanzu daga kashi 100 darajar ki da mutuncin ki ya dawo kashi 10 kyal, dan ba zan ƙara yadda kuma da ke ba. Ki zauna ki ta aikin aikatau a cikin gida, za ki je ki min shi a cikin gida, kuma ɗaki na kar ki ƙara shiga. Iya aikin ki cikin gida kawai. Na rage miki matsayi dan ba zan ƙara yadda da mutumin da ya ha'ince ka ko igulmace ka ko ya maka duk wani abu da bai kamata ba. Gobe ma zai ƙara yi.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Ai na ce magana ta wuce, ki je ki min shara kawai. Ɗaki na zan nemo wata dinga min shara ko in yi da kaina. Ai ba kuturwa ba ce ni. Tashi ki je ki min shara ni da Allah gafara can. Ka amince da mutum shi yasa matsalar nan wallahi tallahi ka je ka ɗauko makashin ka haye ake cewa makashin ka na gindin ka irin shi ne wallahi. Banza ta za ta yi min cin amana ba, na rantse da Allah da Annabi.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari.
Haba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Abin da kika yi min jiya kwata-kwata ban taɓa tunanin za ki min shi ba. Yanzu sai da na kira ki ta waya rumi-rumi muka yi waya da ke. Amma in zo ƙofar gidan nan in ta kiran waya, in ta kiran waya kike ɗauka.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Wallahi ni ma ban zaton hakan zai faru ba, ba wai na yi shi ina sani ba ne, ya haƙuri.
To amma yanzu misali ko da na zo gidan ba kya cikin gidan, na riga na zo na kikkira ki baki gani ba, ai da kika dawo sai ki call me back ko? Kin ga ai zan ji daɗi a raina.
Haka ne. Amma kai matsala ta da kai mita, tunda na ce kai haƙuri ai sai ka haƙura. Dan Allah ya haƙuri. Haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Okay, ai mun laifi. Okay, ai mun laifi a dake ni kuma a hana ni kuka. An mun laifi kuma an ce ina da mita. To dama ai shine in an ma kuskure ka faɗi an ma kuskure. Kai ma in baka haƙuri sai ka haƙura. Tunda da kin ga dama kin ce in yi haƙuri, zan duba in gani. Zan haƙura.
Ya haƙuri, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba wallahi. Ya haƙuri.
To shikenan. Daga yau dan Allah dan Annabi ina roƙonki. Ba na fatan haka ta ƙara faruwa tsakanina da ke.
Insha Allah. Ka haƙura?
Na haƙura da ƙyar ta wuce.
Shikenan, tunda ka haƙura ɗan min murmushi in gani.
A'a lallai. To ke to na yi.
Shikenan, ina son ka.
Mata duk yanda za a yi duk zafi na ke sana ki sako da ni.
Na gode wallahi, na ji daɗi sosai.
Ba damuwa.
Tunda ka haƙura na ji daɗi, ina son ka.
Ma ina son ki. Kin san nake son ki?
Na gode.
Thank you.
Matar mai gari ta ce
Allah ƙara miki lafiya da imani da nisan kwana. An gaishe ka shushaina. An gaishe ka mai itace. Gyara kin Allah ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Gyara kin da kyau. Allah ya
Allah ya taimake ki. Allah ƙara miki lafiya.
Ku dakata, ku dakata. Kai. Ban gane ba. Wai abin mamaki, ina bishiyar da ke nan wajen ne?
Nan in ban manta ba, ni kaina na san akwai bishiya a nan, kuma ina jin itaciyar dalbejiya ce. Allah ƙara miki lafiya.
Tabbas sarkin dogare.
To wai sare ta. Abin mamaki. Tambayi mai gidan mu. Kira shi, kira shi.
Ina kake ne? Halilu! Halilu!
Subhanallah.
Gyara kintsi da kyau.
Ranke daɗe.
Sarakiya ba ne?
Allah ya taimake ki.
An gaishe ka Halilu.
Tashi.
Lafiya dai.
Tashi, tashi. Ka gan mai na ce lafiya. Buhun ubanka.
Eh. Buhun ubanka aka ce.
Ina bishiyar da ke nan wajen? Bishiyar nan, bishiyar darbejiya wadda aka kafa ta.
Bishiya
Tun kan a haifi iyayenka da kakanninka aka kafa ta a gurin.
Gaskiya ne ranke daɗe, ai sare ta ne.
Sare ta kai.
Eh, da yake matar gidan ce ta haihu, to kuma ana ɗan kamfa na itace. Shine nasa aka sare aka ɗan gididdiba, muka yi shawara da maƙwata ake ɗan wanka.
To ka sare kanka kuwa da kanka yanzu nan kuwa. Bishiyar da tun kan a haifi iyayenka da kakanninka take a gurin, bishiya mai tarihi, bishiyar da ake shan inuwa a samu lada, bishiyar da idan kura ta taho daga can sahara take kare duk wata kura.
Tuba nake ranke daɗe. Ai uzuri ne na wanka. Yanzu haka yaron ko 40 ba a yi ba.
Tsaba talauci ba za dukka sai itace ba kai tun da kai cikin tuntuni ba kai tanadin iccen wanka ba, sai yanzu ka samu na bati na gwamnati. Bishiya fa ta gwamnati ce ba ta mutum ba. To yayi kyau.
Kakana ne
Buhun uban kan na faɗi kana faɗi. Me ke damun wannan ne ko bai da hankali ne?
Tuba nake.
Ka je fada muna neman ka. Eh, za ka girbi abin da ka shuka kuwa.
Matar mai gari ta ce
Zo fada aka gaya ma. Wanda lalace hankali abin da ba umarni ka nema ba.
Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari.
Kai, dakata, dakata nan, dakata, dakata nan. Dakata nan, dakata nan.
Matar mai gari.
Ya ba kai gaisuwa ba.
In ta ce
Amin. Koma ka tsaya. Me da ke? Na fahimci al'amuran da muka kafa dokoki a wannan masarauta tamu, ka bi wasu dokokin wasu baka bi. Kuma da ina yabanka a baya sosai saboda kana da cika alƙawari. Na farko dai ka bi doka wannan ɓawon rake, alhamdulillahi kana bin doka, ba a zubar da ɓawo a ƙasa saboda kar a sa jama'a gari shara kuma a tara ƙazanta. Wannan kayi daidai. Ɓawon rake an sha a nan kake zubawa. Ya magana ƙuda, ina leda?
To ranke daɗe, yanayin garin ne saboda yanayin kuɗi shi yasa wani abun dole he.
Kuɗin leda ya gagare ka, wannan ba ƙarya ne, ban yadda ba. Kai dai maso kuɗi ne kawai.
Ranke daɗe, ba haka ba ne.
To.
Yanayin ƙasan ne sai addu'a.
To na ji wannan. A sai leda dan gaba. Sai abu na uku, kana zuwa fada ka kai kuɗi duk sati, sati 2 baka kai ba, ya akai?
Ai kamar yadda na gaya miki maganar nan, abin ne ya ci.
Hasafi. Hasafin da kake kai mana ya cije? To ban san cijewa ba. Ni dai in ga dumus, babu ruwa na in ga dumus.
To ai ku manya ne.
To a kai mana, a cika mana alkawari a kai. Saboda haka na fahimci kana da taurin kai. Kana da jiji da kai.
Allah ya taimake ki.
Sati 2 baka kai hasafin da aka ce a dinga kaiwa duk sati ba.
Allah ya taimake ki, ai ba zan ja da sarauta ba.
To za ka ɗanɗana wa aya zaƙin ta yanzun nan kuwa. Za mu tafi da abin rakenka, idan ka samo hasafin sati 2 da muke bin ka bashi baka kawo mana ba, sai ka karɓi rakenka.
Zan tafi da rake ranka ya daɗe, abinci kuma da zan ci.
Ka je can ta kai.
Gyara kintsi da kyau. Kintsa bakinka.
Ba za ka daina ja da ni ba? Ɗauki, ɗauki mu tafi, ɗauki, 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 ɗauki mu tafi.
In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari.
In ta ce a ƙulla, dole ne a ƙulla, in ta ce a kwance, sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata. Ijima.
Gaskiya ne, ai yanzu nan za ka ganta.
Salamu alaikum.
Masha Allah. Wa alaiki salam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa Sumayya, ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Ya su mama?
Ashe kana tafi.
Wallahi tallahi. Bari dai in tare ki in katsi numfashinki. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau dai ga Ahmad. Abokina Ahmad, na kawo miki shi har gida ku gaisa.
Allah ya sa yau zan ga Ahmad kenan. Ahmad, sannu da zuwa.
Sannu sannu, malama Sumayya.
Na ji daɗin ganin ka sosai, wallahi lafiya lau, ya gida?
Masha Allah, alhamdulillah.
Ya aiki kuma?
Alhamdulillah, masha Allah.
Na gaji da jin labarin ka, kullum idan ya zo ba shi da labari, Ahmad, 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 sai yau Allah ya sa zan ga Ahmad.
Ai shi wannan arziki yake wai ko aljanu na ne saka haushi, duk inda ya ji cika mutane kawai da surutu na yake yi.
Gaskiya ne.
Masha Allah, ni ma haka yake zuwa kullum kuma ya dinga damuna da labarin ki. Kai haka kake, bakin ka bai zama lafiya?
Ya za a iya zauna lafiya, ina da lafiya garau.
To masha Allah. A gurguje dai bari mu amfana da lokaci. Insha Allah rabbi dan tunatar da mu wata ayar take cewa minati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ga duk wanda za su yi aure ana buƙatar a samu waɗannan abubuwan ƙwara uku. Shine na farko litaskunu ilaiha, natsuwa ita ga wanda za ta aura ya kasance ta natsu da shi har ga zuciyarta, ta natsu da tarbiyyar shi, ta natsu kuma da ƙirar da Allah ya masa. Haka shi ma wanda zai aure wannan budurwa ya kasance ya natsu da tarbiyyarta, ya natsu kuma da ƙirar da Allah ya mata. Wa ja'ala bainakum mawaddatan, sai kuma soyayya ta biyo baya. Na uku wa rahmatan, sai tausayi. Idan aka samu waɗannan abubuwan ƙwara uku, duk inda kika ga ana aure ba lallai ya samu matsala ba. To sai muka samu ragon azanci mu yanzu, sai mu ɗau iya zallar soyayyar, mu bar tausayin, mu bar natsuwan, gabaki ɗaya ba mu duba wannan. Shi yasa gashi nan kullum auren ake birjit, amma sai ka ga kaman ba ɗaurawa ake ba, zaura yawa suke yi. Da Allah da fatan mun kiyaye. Na tabbata ke baki ɗaya daga cikin irin wannan matan, dan na tabbata abokina ba zai yi zaɓen tumun dare ba. Shi ma kuma baya ɗaya daga cikin irin waɗannan masu halayya.
Insha Allah, ni ai in Allah ya yarda ba za ku same ni mai saɓa alƙawari ba, amma sai dai kun san ku maza halin ku ne abin tsoro.
A ka ji fa, wai maza maza ko dai mata?
Maza fa.
To dai wasu sun ce wai yaban kai jahilci ne. Na tabbata dai abokina baya ɗaya daga cikin maza, insha Allah rabbi. Kuma in dai magana ma saba alƙawari ne, ai mata su aka sani da alƙawarin jemagi.
Gaya mata dai.
Kafin maza.
Gaya
Ba ni a cikin sha Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Sai kuma addu'a da zaki dage a kanta. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Wannan addu'an ana son ga duk macen da za ta yi aure ko duk namijin da zai aure ya kasance ya lazimce ta akai akai. Sakamakon rayuwar auren ta samu kamala da nagarta yadda ake son a samu, insha Allah rabbi. Sai ta addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Abokina, saboda yanayin lokaci zan zare shi mu gudu yanzu.
To kai maimakon ka ce mun Malam Ahmad, sai kana ce mun Ahmad.
Ahmad din ai ya fi
Ka ce mun Malam Ahmad.
Ai gwanda da kika ji da kunnen ki kuma kika gani da idon ki, kin ga yanzu ke zaki ba da labari.
Na zan ba da labari.
Ai abokina akwai karatu.
A ba ƙarya ba ne, na yarda.
Ai yanzu haka wani uzurin muke muka ce bari dai mu yanke mu lallaɓo. Amma I'm sorry, zan dawo.
Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba. Ahmad, kai kuma haka kake? Shikenan daga zuwa ka ce za ku tafi.
Malama Sumayya, aikin sa an ce lokaci baƙo ne, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Yanzu da ka tashi da safe mu za ka ji an kira sallah, dare na yi za ka ji an kira sallan asuba. Shi yasa ɗan lokutan yanzu ɗan kaɗan ne. Duk abu za ka yi in dai ba mai amfani ba ne, ya kasance ka ginke sai ka je kai abin da zai amfani. Wannan ma abin mai amfani ne.
Yawwa.
Ɗan amfana.
Ai da tarakka zan yi.
Insha Allah rabbi sai
In ce shi ba shi da amfani.
Zan ɗan gan shi.
Kin gan shi ko yanzu din da a ce mu ki zuwa fa.
A kake damu, ai an jima ma zan dawo.
Ka tabbata za ka dawo?
Yes, I'm surely zan dawo.
Are you sure?
Yes, I'm surely.
Thank you. I love you.
Love you too.
Ahmad.
To masha Allah.
Bye bye. Zan shiga.
A gaida yan gida. Yawwa. Malam Ahmad. Ya ka ganta.
Matar mai gari ita ce ta zamo.
Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara miki lafiya.
Salamun bayan salamu.
An gaishe ku matuƙa babura a daidaita.
Gaishe ku masu ɗan sahu.
Gaishe ku matuƙa babura a daidaita sahu.
Gaishe ku masu ɗan sahu.
Gaishe ku. Amin ɗan sahu. Amin ɗan sahu.
In ta ce a yi dole ne a yi, in ta ce a bari
Amin ƴan sahu. An gaishe ku ƴan sahu.
Ranki ya daɗe, an yi
Ai kurum.
sai an bari. In ta ce a ƙulla dole ne a ƙulla, in ta ce a kwance sai an kwance.
Abin da ya sa muka aika ku zo, saboda muna da labarin irin sheɗananci
Matar mai gari
da iya shege da ta ci barkatai da kuke yi ku 'yan adaidaita sahu.
ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari.
Masarauta ba za ta lamunci wannan iya shegen ba. An ƙirƙiro a daidaita sahu domin ku samu sana'ar yi, ku samu abin da za ku ci da kanku da iyalinku, ku tallafa wa iyayenku, wani ma ya ci arzikinku. Amma kun mai da shi wajen yin harkar abin da kuka ga dama. To duk ko abin da aka ce babu doka babu oda, to ina mai tabbatar muku ba zai wanye lafiya ba. Muna da labarin irin shaidancin da kuke yi, wanda ƙa'ida a daidaita sahu, ko baturen da ya ƙirƙiro a daidaita sahu ya yi wajen zama na direba ne kaɗai, ya zo ya yi na mutum biyu a baya. Amma da yake mu ɓangaren mu nan baƙaƙen fata, mukan bari mutum uku su zauna a baya. Wannan shine ƙa'ida. Amma ku sai kun zarce gona da iri saboda samun waje, ba doka ba oda, ba mu isa mu kafa muku doka ba. Baya ga haka sai a cakuɗa maza da mata, mace tsakiya, namiji gefe, namiji gefe. Ba kwa kishin addininku, ba kwa kishin al'adarku. Wannan ai bai kamata ba. In ka san namiji ka ɗauka, ka ɗauki zallan maza a cikin babur ɗinka. In mace ka ɗauka, ka ɗauki mace zalla. Nawa za ku karɓa da kuke neman kuɗi ta kowane hali? Wani irin arziki za ku yi na dare ɗaya wanda Allah bai maka shi ba?
Allah shi baki yawan rai.
Saboda haka duk muna da abubuwan da kuke yi yana zuwa kunnen mu. Kai har aure mun ji ana cikin arewa sahu. Ba mu yarda ba mu amince ba.
Allah shi ƙara lafiya.
Sannan ana watan gaririya, wai me ke damun mutanen nan ne naku? Yara ƙanana da ku, watan gaririya ake da babur ɗin a daidaita sahu. Ana juyi da shi, ana duk yadda aka dama, wai ku nan burgewa. To za ku burge in kun ci ku a lahira. A kiyaye, ba masu kar a kuma. Sannan mun kafa doka ƙarfe 10n dare, daga nan a dakata. Duk a daidaita sahun da aka gani 10n dare, za mu sa 'yan sanda su kamo ka, a ƙwace adaidaita sahun gaba ɗaya.
Allah shi ƙara lafiya, Allah ya baki yawan rai. Duk wannan abu da aka faɗa ba ma ɗaya daga cikin mutanen da suke aikatawa. Muna yaƙi da ma neman masu yin irin wannan a cikin mu, mu ma mu kai wa hukuma su. Aure da ake yi a cikin adaidaita sahu ba mu ba ne, kuma ba mu san masu yi ba, ranki ya daɗe. Muna masu neman afuwa da alfarma a tattare da ke. Mu ma muna taya hukuma irin wannan abubuwa. In dai mun samu ɓata gari, za mu kawo su har inda hukuma take domin a hukunta su. Allah shi baki yawan rai, Allah ya taimaki masarauta.
Alhamdulillah, ranke daɗe, muna godiya. Mun ji duk bayananki, kuma in Allah ya yarda za mu kiyaye. Kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu, Allah ya baki nasara. Mu yi maganin duk ɓata garin da suke cikinmu. Sana'ar a daidaita sahu mu mun ɗauki ta sana'a da za mu yi mu ci da iyalanmu, mu ciyar da 'yan uwanmu, mu taimaki wasu daga cikinmu. Ba mu ɗaya daga cikin ɓata garin da ake wannan laifuka, kuma muna ƙoƙari mu yaƙi masu yi. Mun yi alƙawari gare ki, Allah ya baki nasara. Insha Allahu za mu kiyaye, za mu yi duk yadda za mu yi maganin wannan matsala in Allah ya yarda. Allah ya taimake ki, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya daɗa girma. Godiya muke, ranke daɗe.
Sannan muna da labarin ana ƙwacen waya a daidaita sahu. Rediyo ko ina an kaji kafafen yaɗa labarai ana wannan abin, ya zama ruwan dare. Mutum zai shiga da wayarsa, ashe abokinka abokinka ne, abokin juna ku ne, kamar ba ku san junanku ba. Sai a nuna mishi wuka a ce za a ƙwace masa waya. Me ya waya abin duniya? Ya kuke ɗaukar rayuwar nan ne? Wai me yasa dole dole sai ka shiga hakkin wani a rayuwa? Ya kai ka san ya samu wayarsa ko kuɗin jikin shi a ƙwace?
Insha Allah ranki ya daɗe. Hakan ba za ta kuma faruwa ba mu daga ɓangaren mu, kuma daga wasu ɓangarorin ma in Allah ya yarda za mu yi iyakar iyayenmu domin mu kau da ɓata gari. Wallahi ba mu san masu aikata wannan ba, saboda mu mun ɗauki sana'a daidaita sahu sana'a, mu rufa wa kanmu asiri, mu taimaki wanda ya san mu.
To.
Ai mana afuwa, ai mana alfarma. Allah shi baki yawan rai.
A kiyaye, A kiyaye.
Allah ya baki yawan rai.
A kiyaye.
Allah ya baki yawan rai.
Amin.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari.
In ta ce a yi, dole ne a yi. In ta ce a bari, sai an bari. In ta ce a ƙulla, dole ne a ƙulla. In ta ce a kwance, sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nawa, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari, ta raina mutanen 'yan gari. Ba babba ba yaro ba.
Baro, ya ne?
Jimina ake ciki?
Wallahi normal, ya kwaltan?
Alhamdulillah.
Ya sauka kenan.
Ka san ni me yake damuna yanzu?
A sai ka faɗa.
Ni fa wallahi duk jikina ya mutu da wannan harka kwata-kwata. Ya za a yi a ce wai muna ƙwari a garin nan, kowa ya san mu, a ce wai ba za mu kai ƙarfe 10 na dare ba, wai ba za ka fita haya da ɗan goyon gefe ba, sannan ba za mu je yawon kai amarya ba. Ka duba fa yadda nake tafiya kai amarya, in dai dangala sai na wuce fitila shida, fitila biyar. To amma yanzu aka ce an daina, me nishaɗi a cikin hayar? Sai dai kawai ka fita ka dawo lami. Gaskiya harkar nan ina tunanin haƙura zan yi kawai da ita wallahi, ko gwangwance.
Kai Ƙwaro, akwai mafita. Ya ke nema ka ba da kanka kamar baka waye ba, baka hawa kan kwalta.
To menene mafitas?
An zo gurin. Mafita shine guda ɗaya. Yadda muke tara ƙwari, ka gane, mu je mu tara su mai ₦50, mai ₦100. Mu haɗo kuɗaɗen nan mu je mu rinƙa kai kuɗin raton. Saboda wannan mata kai ka san maye kuɗi ce. Muna kashe bakinta da kuɗi, komai sai ta amince an yi da shi. Ko da zuwa za ka yi ka kwana da shi akan kwalta, ita babu ruwanta.
Gaskiya ka nemo mana mafita. Ai gaba ɗaya kaina yayi murfi, na manta da wannan idea. Ai yanzu gaba ɗaya abin da za mu yi kenan. Kuma na rantse da Allah muna zuwa na gaya ma, in dai harka ta yi da ita za a dinga kiran mu kai amarya. Ga harka ta warware.
Wannan kaɗai nake Wannan kaɗai nake gaya ma. A rayuwar nan dai kana da kuɗi babu abin da ba za ka yi ba, musamman ma ita, in gaya ma gaskiya.
Ba matsala, hakan za mu yi kawai. Za mu sa rana kawai mu je mata.
Shine.
Mu je mu zauna mu zuba kawai. Dan abin da muka dan samo muka yi mata, amma fa sai dai mu dinga kai mata return akai akai.
To ai abin da nake gaya ma kenan. Kai da kanka ne ya kulle kake magana wai za ka haƙura da harkar. Ka so kana cin banza a wannan harkar.
A kai na yi
Ka kai dare. Ka luza wallahi.
Kai na yi Kai na yi murfi, kuma ka san dama haya tana fara daga 8 na dare zuwa sama. Wurin 200 in ka ce wa mutum 1000 baka zai gida yake nema.
Ba ma aikin da ya fi daɗi kamar aikin dare na hotel.
Ka ta mun da tsohon tsimi yawan ki kwana a gida.
Ka je a wanke mashin ɗin nan fa.
Zauna a nan.
Mu je.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce a yi, dole ne a yi. In ta ce a bari, sai an bari. In ta ce a kulla, dole ne a kulla. In ta ce a kwance, sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nawa, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, Ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.